Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing a karon farko da shugaban Amurka zai ziyarci ƙasar China tun bayan da Trump ɗin ya je a shekara ta 2017. Dubban 'yan ƙasar Argentina dai sun gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da matakin gwamnati na rage kasafin kuɗin da ake baiwa jami'o'i. Masu zanga-zanga sun rufe kusan tituna 70 a faɗin ƙasar Bolivia domin nuna adawa da matsalar tsadar rayuwa. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta yi yunƙurin kawar da shakkun da jama'a ke nunawa game da mayar da tubabbun mayaƙan Boko Haram cikin jama'a bayan sauya musu tunani, inda mutane da dama ke fargaban cewa akwai yiwuwar za su iya komawa su ci gaba da cutar da al'umma.
'Yan Boko Haram 300,000 da suka suna da ra'ayin abun ba ne, tilasta su aka yi aka zo aka kame. Sannan kuma kashi 14 daga cikinsu yara ne, kuma kashi 7 daga cikinsu mata ne.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing a ziyarar farko da wani shugaban Amurka zai kai ƙasar China tun bayan da shi Trump ɗin ya je a shekara ta 2017. Babban abin da zai fi mai da hankali a tattaunawarsa da Xi Jinping shine taɓarɓarewar dangantakar kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma kafin ya bar birnin Washington, Mr. Trump ya ce za su kuma tattauna kan Iran, ko da yake ya dage cewa baya buƙatar taimakon China wurin kawo ƙarshen rikicin.
We have a lot of things to discuss. We have Iran very much under
Ya ce muna da abubuwa da dama da za mu tattauna, mun riga mun gama da batun Iran, ko su yadda mu cimma yarjejeniya ko kuma mu yi kace-kace da su. Duk ta hanyar da aka bi za mu yi nasara. Ana tunanin dai mai yiwuwa shugaba Xi zai matsa wa Mr. Trump lamba kan ya taƙaita sayarwa makaman Amurka ga a Taiwan. Babban jami'in kamfanin OpenAI Sam Altman ya shaida wata kotu a California cewa yana samun rashin kwanciyar hankali sakamakon buƙatar Elon Musk na neman tafiyar da al'amuran kamfaninsa. Ya musanta ikirarin Mr. Musk cewa ya karya yarjejeniyar tafiyar da kamfanin a matsayin wadda ba na samun riba ba.
Early on, Mr. Musk, by his own account, wanted initial control.
Wakilin BBC ta ce tun da farko dai Mr. Trump da bakinsa ya ce ya buƙaci gudanar da al'amuran kamfanin, inda ya ce ƙarfin gudanarwarsa wato zai ragu yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar masu zuba hannun jari. Mr. Musk ne ya shigar da ƙaran, inda ya zargi OpenAI da karɓar dala miliyan 38 a matsayin gudunmawa daga gare shi, sa'an nan kamfanin ya yi watsi da aikinsa na bayar da.